Ba sai ya juya ba shi ba, ya kallo ma kawai.
Balarabe.
Suleiman Balarabe.
Na'am.
To, me ya faru 'yan sanda suka kama ka?
An kamo ni ne a bandit.
Akan wani eh?
Bandit kidnapper.
Ok, kai bandit ne?
Na'am.
Kuma kai kidnapper ne?
Na'am.
To, da ina da ina kuke kidnapping?
A Gusau ne.
Da ina kuma?
Iya Gusau ne kawai.
Iya Gusau ne.
Na'am.
To, ga wani mark na wanda kai wanda aka gani, me amfanin wannan mark din?
Eh, wannan shaidan cewa lalle wannan duk wanda gane shi zai gane cewa kai yaron wane ne.
Yaron babban waɗannan kwamandoji na bandit ko?
Wane. Wannan Eh, haka ne.
To, kai yaron waye?
Barume.
Shi Barume a ina yake zama?
A Mun Haye.
Mun Haye.
Eh, ɗan Jibga.
Oh, ok, can yake zama.
Na'am.
To, so nawa kuka yi kidnapping?
So uku.
A faɗa mana gaskiya dai.
Haka ne, so uku ne, mai gida.
To, a kidnapping na farko a ina kun kai shi?
A Gusau ne.
Wani anguwa?
A Sinami.
Mutum nawa ne kun kai kidnapping?
Mutum ɗaya.
To, kwanan shi nawa hannunku?
Zai kai kwana 3 zuwa 4.
Nawa an ka karɓa kamin ku ba da shi?
Miliyan 10.
Miliyan 10.
Na'am.
To, kai nawa an ka baka a ciki?
500,000 da ni da abokan da muka yi aiki.
To, in za ku je wannan aiki, da wannan irin bindigogi kuke tafiya?
Ya danganta, kowane akwai irin makamin da yake ɗauka. Idan mutum yana yaro akan bashi AK-47, idan kuma ya girma kamar yana da jiki haka ana ɗan bashi GPMG.
To, kai taka wace iri ce?
Ina riƙe GPMG ne.
To, kidnapping na biyu fa?
Mun yi shi a Mare abun nan wani unguwa kusa da Sinami, ana ce mashi Bulunku.
Ok, Bulunku. Nan kuma mutane nawa?
Nan mutum biyu.
To, su kuma kwanansu nawa?
Za su kai sati ɗaya.
Nawa kun ka karɓa?
1,400,000.
Nawa an ka baku?
230,000.
To, na uku fa?
Na uku an yi shi a Saminaka.
To, nan mutane nawa?
Mutum ɗaya.
Shi kwanan shi nawa wajen ku?
Kwana zai kai kwana 3 a wajenmu.
Nawa an ka baku?
An ba da 1,500,000.
To, kai nawa an ku baku na rabo?
An ba mu naira 300,000 mu uku.
To, yanzu gashi an kama ka.
Na'am.
Ka ga rana ta ɓaci kenan.
Haka ne.
Kuma ka ambaci sunayen wasu waɗanda kuke wannan aikin da su, kamar shugabanninku da kuma abokananka da kuke wannan aiki tare da su.
Haka ne.
Eh?
Na'am.
To, ina ganin shikenan ko? Shikenan ko?
Shi ɗan asalin ina ne?
Kai ɗan asali ina ne?
Ni haifaffen ɗan Gusau ne, ɗan Sinami ne kuma.
For how long has it
To, ka kai yaushe kana wannan abun?
Zan kai shekara 3.
Kana wannan harka ko?
Na'am.
Ta yaya fara hulɗa da su waɗannan mutane ya shiga cikinsu? Ta yaya ya shiga cikin wannan abun?
To, kamar lokacin da kuke zuwa wannan operation, ka san irin wannan abu yana da wahala a yi shi ba a samu waɗanda suke turjiya ba. Su masu turjiya ya kuke da su?
Haka ne. Gaskiya ana samun waɗanda za su nuna kamar ba za su yi ba, amma yawanci dai sun yi nuna za su yi ɗin.
A'a, kamar waɗanda kuka je in kun je kidnapping.
Na'am.
Waɗanda suke nuna turjiya su ba su zuwa.
Gaskiya muna zuwa, amma tun da muka zuwa nan da muka yi uku, babu wanda taɓa nuna mana ba zai je ba, don mun samu sa'a tafiya da su.
To, tafiyar da ake da kuke tafiya, mutane nawa kuka samu kashewa?
Gaskiya yawanci muna zuwa har mu koma ba mu taɓa halbi ba, saboda ba ma son a san da zuwa mu kuma har ma mu koma, saboda muna tsoron zuwan jami'an tsaro.
To, ta yaya aka kashe ga wani ɗabi'a? Wajja ka akwai wanda ya ja ka ciki zuwa?
Eh, wanda ya ja ni abokina ne kuma ɗan uwansu ne, a cikinsu yake.
To, shi yana ina yanzu?
Eh, shi ne wanda na bayyana sunan shi amma ba a samu kawo shi nan wajen ba.
To, shi kenan.
Sannan ina kira ga gwamnati da ita kanta jami'an tsaro, ina neman afuwa, wannan laifi da na yi na yi nadama kuma zai zama min na ƙarshe a rayuwa da ba zan sake ba. Ina neman afuwa da a min hukunci mai sassauci.
In ka je kotu, insha Allah kotu za ta saurara.
Na'am.
So Allah ya sauka.
Amin.
To, mun gode.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.